Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Daga Ɗan Kurmi. Yau ma kamar kullum muna tare da babban baƙo wanda muka kasance da shi a cikin wannan shiri na Daga Ɗan Kurmi.
Da kuma gunduma ta ƙasar Ɗan Kurmi inda muka samu gundumar Daraga. Wannan abu ne wanda muka yi ta buɗa ko kuma wanda muka gada da uwayenmu sun yi, mun gani kuma mun ga ci gaban shi. Wanda ke Allah Ubangiji ya sa mu sake samu ba sai zamanin wannan Emir Alhaji Garba Muhammadu S. Kudu Atu na biyu. Abin zan Allah godiya ƙwarai, wanda yake mun san can da lokacin da baban shi na kula da wannan yanki na ƙasar Ɗan Sadau. Mun san ita ƙasar Ɗan Kurmi duk da haraji in ta yi ƙasar Ɗan Gulbi tana kawo shi. Ba mu da dama da hurumin kamar za mu ɗauki harajin mu don yankin ƙasar Ɗan Kurmi kai shi Ɗan Sadau, sai dai mu kawo ga sarkin Ɗan Gulbi Alhaji Umaru Garci, Allah ya ji kansu dukansu baki ɗaya. To ana cikin wannan sai Allah ya sa akwai ubanmu Alhaji Usman Garci, wanda ga wannan lokacin shi ya tsaye ta fafutuka shi kaɗai. Don ga wannan lokacin mu kanmu ba mu san irin yunƙurin da ya yi, ƙoƙarin da ya yi, illa dai kawai mun waye gari mun ji cewa ƙasar Ɗan Kurmi ita ma tana cin gashin kanta. Yanzu za ta rinƙa ɗaukar harajin ta da kanta ta kai Ɗan Sadau, kuma ya samu hakimi mai takarda kamar da Ɗan take da hakimi mai takarda. Tun daga wannan yanayi ko tun daga wannan lokaci an ta yin abubuwa da yawa suka shahi irin wannan ci gaba. Wanda muna ganin mu ƙasar Daraga a gundumar Ɗan Kurmi an bar mu baya. Dan muna ta ba da misalai da garuruwa waɗanda muke riƙon muna cikin gunduma Anka Local Government kafin mu dawo Maru. Irin Bagega, irin Kanoma, ita Anka cikin garin ita kanta. Wanda yake in ban manta ba ƙilan ba ta rasa hakimi cikin garin zai kai huɗu ko biyar cikin garin Anka. Bagega uban ƙasa guda ne, kuma cewa Ubangiji sun ƙara samun wata gunduma ta abin nan.
Kawaye.
Kawaye. Haka ita Kano ma ta samu gunduma biyu gami da wadda akwai ta zan uku. Amma an kan ɗimbin faɗin ƙasar da a cikin ƙasar Ɗan Kurmi da yawan da an gare ta. Kusan wasu ɗan garuruwan ba wanda kai faɗin ƙasar ta. To muna nan dai sau da ƙafa, ko yaushe muna mai da abinmu ga Allah bisa ga ubanmu yadda muka ga yayi har aka samu gundumar Ɗan Kurmi cewa da shi Garci Usman, Allah shi ji kansa. Muka nace har Allah Ubangiji ya kawo mana wanga sabon sarki. Muka je muka kai ƙoƙon baranmu, kuma ya tashi yin amfani da damar shi da masarautar shi ya fuskanci gwamnati bisa ga bayanai daga nan an ban baya da bayanan da aka yi, ita kuma gwamnati ta ɗauki abin hannu biyu, wanda aka wayi gari yanzu mun samu gundumar Daraga cikin gundumar Ɗan Kurmi Tsohuwa, wanda yake duk wanda asalin Badarage ya kwana da farin ciki kuma tare da farin ciki, dan bai da wani gari wanda ka tunƙafa da shi irin Daraga, wanda yake ba su samu wagga damar ba sai yanzu ta samu gundumar kanta da kanta kuma da sunanta na Daraga. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne kuma ba ƙaramin farin ciki ba ne. Allah sai dai mu isar da saƙonmu Zuwa ga mai girma gwamna, mataimakin gwamna da sauran dukkan muƙarrabai na gwamnati wanda suka taimaka, suka amince, suka ba da gudunmuwa ƙarƙashin wannan sarki namu da ɗan majalisar mu da shugaban ƙaramar hukumar mu Alhaji Salisu Isa Ɗan Gulbi da Honorable Kabiru Hashimu da shi mai martaba, suka tsaya suka haɗa kan suka tabbatar da 'yan ƙasa ne kuma suna son ƙasar su ta ci gaba. Suka yi tsaye tsayin daka, suka bi wannan abubuwa sau da ƙafa, wannan abubuwa ya tabbata. Wanda yake muna kyautata ran bayan ma waɗanda da aka faɗa ko wasu wanda za su ƙara fitowa. Mu yanzu gwamnati ba abin za mu cewa da ita masarautar Ɗan Sadau da jagororinmu illa mu musu godiya ta musamman bisa ga wannan ƙoƙari da sun kai mana. Allah Ubangiji ya biya su, ya saka musu da alheri.
To amin, amin. Ranka ya daɗe, ga shi an ayyana waɗannan gundumomi. Shin wannan tsarin ko kuma ƙarin da aka yi, shin ya ta'allaka ne kawai ga gundumar ita kanta Ɗan Kurmi ne a masarautar Ɗan Sadau, ko ko akwai wasu mazaɓu da aka yi ƙari a wasu gundumomi?
Ai ƙarurruka yawa gare su wanda ake. Yanzu wanda aka faɗi gunduma uku aka faɗi bayan Daraga cikin ƙasar Ɗan Sadau Emirate. Kuma da izinin Ubangiji akwai wata ƙarin gundumar da muka sa ran ko wasu gundumomin za su sake fitowa banda ƙananan hakimai. Yanzu sanadiyar wannan gunduma misali ta ƙasar Ɗan Kurmi da aka yi ta Daraga, a lokacin gundumar Ɗan Kurmi muna da hakimai guda biyar. Muna da Ɗan Kurmi guda ciki, muna da Getso, muna da Yahaya, muna da Mai Marahu. Wanga hakimai su biyar gare mu. Kuma duka wanga hakiman ga ainihin 'yan ƙasar ne, Daragan ne suka gadi ƙasar, su ne suka samu samun gashin cin kansu ga wannan abu. Haka kuma yanzu a ƙara samun gunduma, akwai propose na ƙarin hakimai guda biyar. Ta su zan 10. Muna sa ran ma su zan 11 ko ma fiye da 11.
So masu kallo za su so su ji, shin waɗannan gunduma ita a Ɗan Kurmi gunduma guda biyu aka ƙara ne ko ko gunduma ɗaya?
A ƙasar Ɗan Kurmi gunduma ɗaya ce aka ƙara.
So ko akwai wani suna da aka ayyana a kan wannan gundumar kai tsaye, ko ko kawo yanzu ba a fitar da shi wannan suna na wannan gundumar ba kai tsaye?
An faɗi, gwamnati kuma har ta sanar da duniya da an faɗi gare ni. Ita ce an samu ƙarin gundumar Daraga cikin tsohon gunduma ta ƙasar Ɗan Kurmi. Sunan wannan gunduma Daraga, kuma duk wanda abba Darage ya sani. Don wannan sunan shine ma ko lokacin tsohon gwamna Alhaji Ahmed Sani da ya ƙarin hukumomi na cigaba ko gundumomi na cigaban yanki, Daragar dai tana daga cikin wasu samu wannan gundumar na Daraga ADC wadda ƙunshi Bindin, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi.
So ka san a irin
Dan shi a origin ɗin namu.
Irin wannan lokaci za ka ji waɗanda suke a rashin fahimta za su buƙaci cewa shi wannan abu an yi shi ne domin siyasa. So ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi ma masu kallon mu domin su ƙara samun kwanciyar hankali da fahimtar wannan ƙarin, shin alkhairi ne gare su ko ko dai akwai wani abu ɓoyayye a cikin lamarin? Don wani zai yi wani abun mummunar fahimta cewa kai, wannan abun siyasa ce kawai an kai, bayan siyasa ma ana iya watsi da sha'anin. Shin a majalisa ma ta tantance wannan tsarin an kai kai tsaye, ko ko dai an yi wani tsari ne daban akan sha'anin?
Ai dama doka ce. Tun da aka yi jihar Zamfara akwai doka wadda ta tanadi yin ƙarin wa'annan abubuwa. Ai da Ɗan Kurmi village ce. Ba gunduma ba ce. Sannan aka yi upgrade ɗin ta zan gunduma. Ɗan Gulbi ma ba gunduma ba ce. Bindin ma ba gunduma ba ce. Amma wannan dokar ita ce aka bi aka kuma babu yadda za a yi gwamnati ta yi abu ba kan ƙa'ida ba, ba kan doka. Kuma maganar siyasa, mutane ai lokacin siyasa ne ba a barin a yi magana, dole a yi maganganu akan harkar siyasa. Amma shi wanda ka ganin cewa kamar ba haka nan ba ne, menene ƙudurin shi? Shi in tashi nasarar ta biya wanda ya so yin al'umma.
Me dama an yi abin sani, magana harkar siyasa ai magana ce ta ci gaba. Sai dai ra'ayi zan daban-daban. Amma abin da fi daga kowane fati, abin da ka so menene zai kawo ƙasa ta ci gaba.
Ƙwarai gaskiya.
To in dai har wannan zuciyar ce gare ka ta ci gaba, to ai magana a da ko kana ta siyasa bai taso ga wannan abubuwan da aka yi ma al'umma su kai.
So masha Allah, sai za mu dawo game da ɓangaren sha'anin siyasa wanda ga shi zaɓe na ta ƙarasowa. Shin ko wane kira za ka yi ma al'ummarka da suke ita kanta Ɗan Kurmi don a yi zaɓe cikin lumana? Domin duk da cewa masana sun san cewa Ɗan Kurmi gari ne na masu ɗa'a da biyayya ga hukumomi da shugabannin da ke wakiltar su. So wane kira za ka yi ga mutane domin su samu kwanciyar hankali da yin zaɓe cikin aminci ba tare da wani ya tsangwami wani ba? Kasancewar yanzu abubuwa suna cikin, musamman matsalar tsaro ta sa mutane da yawa ba sa cikin natsuwa da kwanciyar hankali a gidajensu. So wane kira za ka yi ma al'umma wannan yanki?
To, abin zan ce shi magana harkar tsaro abu ne wanda ya shahi ƙasa kuma wanda ya shahi duniya. Babu inda bai shiga ba. Babu kuma inda bai shafa ba. Abu na farko dai muna kira ga Allah Ubangiji ya muna mafita game da harkar tsaro. Sannan kuma muna roƙon Allah ya taimake mu ya muna zaɓi wanda zai zama mana alheri ga harkokin zaɓe wanda aka gaba. Sannan mu a siyasance a ƙasarmu ta Ɗan Kurmi, ni kiran da zan yi ga jama'a, sa hankali su sa idon basira, su dubi ƙudurori wanda suka fara hitowa ga sashen gwamnati, musamman ita gunduma ta da zan yi magana a kanta. Wannan abu da aka yi mana recently na samun wannan gunduma ba ƙaramin ci gaba ba. Domin wannan ci gaban da muka samu yana ƙara, zai ƙara kawo mana sauƙi harkar insecurity. Yanzu an ce an yi uban ƙasa a Daraga, mai headquarter a Daraga. Ina ganin irin 'yan sanda da sojoji da wasu abubuwan da aka kamar yanzu an samu kamar certificate ta buɗe su da dalilan zaɓe su ƙara shiga ciki.
Wato kenan za a kai su, ana kai su can su ma tun daga gunduma ce mai zaman kanta.
Yanzu ma maganar da aka yi, shi wanga mai martaba duk inda yawan abubuwan yana nan ya dage ƙafa tare da waɗanda mutanen da ka faɗa ma irin shi Kabiru Hashim da shi Salisu Isa na ɗaukar matakai akan irin waɗannan abubuwa. Domin ai babban makasudin abin da aka sa aka yi ba maganar siyasa ba ce, ai maganar za mene ya wace hanya za a bi wadda gwamnati za ta san akwai mutane wurin a samu sauƙi. Yin wannan abu shi zai ƙara hiddar da a gane cewa wurin nan akwai ɗimbin jama'a wanda a wurin nan kuma suna buƙatar taimako. Ai ga ko shirurruka da aka yi ta yi na gwamnati. Yanzu da aka ba uban ƙasar Ɗan Kurmi mota, za a ba uban ƙasar Daraga.
Kenan an ƙara samun ci gaba guda biyu kenan.
An ƙara Mu yanzu abin da muka fata wa gwamnati da izinin Ubangiji in Allah ya yarda, abu na farko a hanyar mun ga dai an ƙara runhuna. To muna kyautata sa ran da izinin Ubangiji kafin wagga tenuwa da an gaba ta ƙare, muna samun ward ward da ƙaruwa gundumomi da aka yi. Shi yasa muka son mutane su zabura kuma su gane su yi tsaye su ba gwamnati goyon baya, su je ɗumbin ƙuri'un da a gare su, domin tabbas mu da a kusa ga manyan gana mu mun san tsare-tsare da abubuwan da aka wanda ake son a kawo nan da gama zaɓe in Allah Ubangiji ya yarda. Wannan mu gare mu ba abin da za mu yi gwamnatin nan illa mata godiya ga irin mutunta mu ta yi da karrama mu ta yi da ƙara hidda mutanen mu sun kai ga idon duniya. Da izinin Ubangiji ba da daɗewa ba, na san tsare-tsaren gwamnati sun riga sun yi nisa na kawar da ƙore-ƙorafen 'yan adawa wanda wannan abun bai yi mu daɗi ba. Na tabbatar da duk wannan naɗe-naɗe da ya kamata a yi an yi su, kuma kowa ya isa bakin gundumar shi da yake kuma ya kama aiki kamar yadda ya kamata. Wanda gwamnati za ta ƙara samun shawarin da ba ta samu da yanzu ba za su ƙara matsuwa gare ta. Wanda abin zai zo gadda gad gare ta kuma mutane za su ga cewa maimakon mutum sai ya ci wajen kilomita nawa ya kai.
Ƙofar shi yana tako a ƙasa ma zai.
Da ƙafafunsa.
Yanzu misali irin wani gunduma da aka ba mu ta Daraga, kowa ya san nisan da tsakaninmu da bakin boundary ɗin Kebbi da Bukkuyum da Anka zuwa headquarter mu ta Ɗan Kurmi da hakiman nan. To amma yanzu in aka ce an zo an yi headquarter nan a Daraga, wani zai tako ƙasa ƙarfe 4 yana iya zuwa ya je kai complaint ɗin shi dawo. Ana iya ƙarfe, ana iya ma kawo harkoki na cigaba. Akwai abubuwa na cigaba wanda gwamnati ta yi. Akwai irin tallafi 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 wanda aka ba. Akwai taki irin
wanda kusan da yawa mutanen da suke irin wannan wuraren da suke irin yankin Daraga, Kuka, Burtu, Getso da dai sauran ƙauyukan da ke wuraren, za ka ga saƙon bai fiye kaiwa wuraren su ba saboda matsalar nisan da suke da shi. Kuma ko da an kawo abu, ba za su samu dama a ce su zo Gusau su karɓi abubuwan su, kuma ga matsaloli na tsaro da suke fuskanta wuraren.
Yanzu suna da uba.
Da sun rugo iyakar su zo su sanar da shi.
Shi in ya zo ai zaman su ne kai. Duk inda abin sake shi zai ɗauki direct yayi.
Ƙwarai gaskiya.
Wannan shi muka ga cewa mu ba ƙaramin alheri muka samu da ci gaba muka samu ga siyasa da ake cikin. Kusan an shekaru da yawa ba mu samu ci gaba ba wanda ya kai wa. Kuma na sani yanzu ƙasar Ɗan Kurmi da an yi lokacin da bayan kansila wanda constitution na ƙasa ya baya wanda aka zaɓe, babu wani muƙamin da aka samu. Amma yanzu cikin wurare da yawa da yake Allah ya sa su wanda da Allah ya ba mu gwargwadon ƙarfin da Allah ya ba su cikin wurin da abin da aka ba su. Ya an ba su ‘yan muƙamai sun rarraba. Sun ba da SSA, sun ba da SA, sun ba da kansilola, duk da irin abubuwan da aka bayar na ci gaba sun zo sun jajjefa.
Amma wani zai ce SA kamar ba wani mukami ba ne wanda al'umma za su amfani da shi ta ɓangaren kai koke ko wasu abubuwa suka taso. Me zai hana ita gwamnati karan kanta ta duba mutanen Kurmi, duba da irin yawan ƙuri'un da suke bayarwa, irin a sama musu babban SA wanda yake da ofis, wanda idan suka kai koke na matsalolin sa za a yi ruga kai tsaye a yi gwamna memo kan matsalar?
Yanzu nan magana da muka bai haɗa guda da wajen mitin ba. Na dibai yanayin irin wanga abubuwan, mun zauna ƙarƙashin wannan jagoranci namu gaban ubanmu Amen Ɗan Sadau. Muna tare da Kabiru Hashim, muna tare da Salisu Isa, muna duk irin su Haruna da sauran duk muna nan. Da dukkan sunan yankin nan, da duk SSA da aikin nan. Mun zo mun zauna, mun diba, mun yi karatun ta natsu, mun ga irin yadda aka bin baya ga irin wannan abubuwa kamar da haka. Sannan mun zauna mun yi tsare-tsare bayan makahin ma tsare-tsaren an je an ga gwamnati an zauna. Mun kai complaint game da abubuwa, sun ce mu je mu yi tsare-tsaren mu gaba ɗaya. Kuma yanzu haka ubanmu na nan ya garje, yana nan ya shigo cikin gari tare da wannan jagorancin namu, kuma ana nan ana yin duk abin da ya kamata a yi na a samu irin waɗanda ci gaba da aka samu. Duk muƙaman da ya kamata a samu ya kamata a samu ƙasar Ɗan Sadau. Idan yanzu wanga abubuwan ka bashi a ƙasar Ɗan Sadau, kaga ya kamata a ce daraktoci duk da duk wanga abubuwan duk mun zauna a kansu.
Yanzu idan an koma irin ɓangaren ta Yanzu idan ka dubi ɓangaren Ɗan Sadau, ana ta kuka kan irin yaƙin gada ake wanda aka samu nasara shekaran jiya a yankin Bukkuyum. So mutanen da suke yankin masarautar Ɗan Sadau suna kukawa kan rashin ganin yawan yawaitar jami'an tsaro, sai dai kawai an kai su an yi base ɗinsu irin Ɗan Sadau akwai su ɗan Gulbibin ɗin da sauransu. Suna koken cewa wai zaman su ma wurin kamar ba zai wani amfani ba, ganin cewa ba za su cikin daji su yaƙi waɗannan 'yan bindigan ba. Kuma ga su can wasu wurare sai an ce an yaƙe su an kashe dubbansu a wannan wuri, wanda kuma Ɗan Sadau kusan nan ne tushen farkon faruwar wannan abu. Ko akwai wani koke da kuke gaya ma gwamnati kan matsala ƙara duba ƙaimin don zaɓe na karatuwa, kuma kusan waɗanda suke jigo da harkar zaɓen sai an shiga ƙauyuka inda kusan ɓarayin nan suke da maɓoya ta wurin zaɓen da sauransu?
To, game da harkar insecurity da haka magana gaba ɗaya, tabbas duk waɗannan abubuwa kusan duk an yi maganganu a kansu. Kuma wanga jagororin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ka tayar musu da hankali. Kuma duk inda ya kamata kai complaint an kai. Kusan ma yanzu akwai motoci wanda aka samu, wanda aka samu. Dole za mu sun yi tsaye sai an samu motoci za su yi patrol daga Magami zuwa Ɗan Kurmi, da Magami zuwa Ɗan Sadau. Wanda za su sannan akwai wurare da tsare-tsare, shirye-shirye da abubuwan da su security suka buƙata wanda a yi. Duk an ɗauki wannan matakai. Kusan ma har polling, duk da wasu abubuwan da ya kamata a yi.
Wanda ba dole ba ne masu kallo sai an sanar da su cewa ga abin da matakin da
Kuma wanga abubuwan da kaga an riga an yi can. Ai kusan muna ba da report na wannan abubuwa.
Domin satin da ya wuce muna nan aka ba mu kuɗin cewa mutanen nan ga sunan suna taro bayan garin Getso. Can bakin boundary ɗinmu da Kebbi da Bukkuyum da Anka Local Government. Suka taru, illa dai mun ba mutane shawarar cewa kar su yi ta wajen, suna halwa suna cin masararsu, rakensu, kankanarsu da dankalin suka noma suna sariya. Muka ce kwana 2 suna wannan abu. Amma dai muna amfani da number da aka ba mu ta security 1112 ɗin nan. Kuma mun ba da mutane can duk mun watsa suna kira Suna haɗi.
Don su riƙa kira suna sanarwa.
Kwanan su 2 suna wannan abubuwan, ba da wata nasara suka ci, an zura musu ido. Sannan suka dawo baya kuma nan bakin boundary ɗinmu, bakin aka boundary ɗinmu da Anka wajen Makini. Sun ta kuma mun riga mun ba da, sun tabbatar mana ai duk lokacin da muka wannan report, waɗannan shawarar ne da muka ba aka biyo ta bayan wannan abubuwan. Aka samu nasarar gama da waɗannan mutane. Yanzu magana da nake yau ma an kashe wasu yau yau ɗin ga. Saboda dama ai don nan bakin boundary ɗinmu da Bukkuyum da komi nan base ɗin su yake.
Saboda kusan wurare ne waɗanda babu ma hanyar mashin ma wanda za ka iya shiga ka samu ganin su, amma ko suna abin da suka dama a wannan yankuna. So alhamdulillah, ina ga a wannan shiri ya zo ƙarshe, sai dai idan mun sake dawowa don jin wasu abubuwa na ci gaba da kuma wasu abubuwan da suka taso musamman.